Gidan yari bayan ya soki gwamnan jihar Jigawa a Facebook. Gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da fara aikin 'yan sandan al'umma su 554. Gwamnatin Iran za ta biya Naira miliyan 75 diyya ga kowane fasinjan da aka harbo jirginsa bisa kuskure. Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a sashen labaran Almizan TV wanda ni Halima Bashir zan gabatar. Babbar kotun majistare da ke Dutsen jihar Jigawa ta yanke wa Sabi'u Ibrahim Chamo hukuncin ɗaurin wata 6 a gidan kurkuku sakamakon kalaman ɓata suna da ya yi ga Gwamna Badaru Abubakar. Matashin dai ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa gwamnan ya karɓi kuɗin mutane da yawa don ya ba su takara, daga ƙarshe ya wofantar da su. Zargin da matashin ya kasa karewa da hujja, a saboda haka kotu ta same shi da laifi. Kotun ta ɗaure matashin watanni 6 a gidan kurkuku ko kuma zaɓin biyan tarar Naira 20,000 tare da bulala 20 ta jeka ka gyara halinka. Gwamnan Katsina Aminu Bello Masari ya ƙaddamar da fara aikin 'yan sandan al'umma 554 a jihar. A cikin wata sanarwa daga mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina, Gambo Isa ya sanya wa hannu, ta ce jami'an da suka kammala samun horo za su saka cikakkun kayan 'yan sanda baƙaƙe da shuɗin baje da hular sa. Sai dai sanarwar ta ce ba za su ɗauki bindiga ba, sannan za a riƙa tura su aikin kwantar da tarzoma, sintiri da sauransu a cikin al'umma. Da yake yi musu jawabi a harabar hedkwatar 'yan sandan jihar Katsina, kwamishinan 'yan sandan Sunusi Buba ya buƙace su da su kasance jakadu na gari. Ya ce idan suka koma wuraren da suka fito, za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa ne da 'yan sanda domin gudanar da aikin inganta tsaro da hana aikata laifuffuka. Iran ta ce za ta biya dala 150,000 ko kace naira miliyan 75 ga iyalan kowane fasinjan da ya mutu lokacin da ta harbo wani jirgin saman Ukraine bisa kuskure. Ofishin gwamnatin Iran kan harkokin shari'a ya ce adadin kuɗaɗen sun yi daidai da dokokin ƙasa da ƙasa. Sojojin saman Iran sun kakkaɓo jirgin ne bisa kuskure yayin da ya tashi daga Tehran a lokacin da dangantaka tsakanin Iran da Amurka ta yi tsami kusan shekara guda da ya gabata. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama da ku ga maimaitawar kanun labaran. Wata kotu ta ce akwai wani matashi gidan yari bayan ya soki gwamnan jihar Jigawa a Facebook. Gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da fara aikin 'yan sandan al'umma su 554. Gwamnatin Iran za ta biya Naira miliyan 75 diyya ga kowane fasinjan da aka harbo jirginsa bisa kuskure. Da wannan labaran shirin na wannan lokaci ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, musamman editan labaran Aliyu Sale, ni Halima Bashir ke cewa mu haɗu a mako na gaba.